Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki ko kuma in ce ɗauraya ma kai tsaye za mu yi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ɓarar da maki mai muhimmanci karawanta da West Ham United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasan da ya kamata ce sun samu nasara cikin sauƙi, wasan da ya kamata ce sun kwashi maki uku sun koma mataki na biyar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a wannan wasan suka kwafsa. A cewar Roy Keane, kamar da ya faɗa, ya ce 'yan wasan tare da mai horaswan gabaki ɗaya ba su ma shirya koma mataki na biyar ba ne a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To waye ni da ba zan yarda da wannan kalaman nasa ba? Gaskiya faɗa, ba su shirya ba. Ko na minti guda ba su shirya ba. Amma dai za mu dubi wannan karawa yadda ƙungiyar ta Manchester United ta ɓarar da maki a wannan kara da suka yi da West Ham United, inda magoya bayan ƙungiyar suke ci gaba da ƙorafi a daidai wannan lokaci. Kuma sakamakon cewar ƙungiyar ta tsinci kanta a matakin tashin hankali a halin yanzu, kai ma ka san dole ne magoya ba su fita domin ganin cewar sun bayyana ɓacin ransu. Kamar yadda Gambo Umar bai ɓata lokaci ba wajen zuwa ya nuna takaicin da yake fama da shi bayan wannan sakamako na karawar Manchester United ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Za mu dubi wannan karan gaba ɗaya. Idan muka kammala, dole mu nausa ƙasar Spaniya, tunda nan ma akwai bayanai dalla-dalla ƙwarai da gaske. Sai dai ka sani sansanin Real Madrid da birnin Barcelona, wannan ko menene ke faruwa tabbas za a samu bayani a wannan ɓangaren. Dan haka akwai ƙarin bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kan maganar raunukan 'yan wasa Eduardo Camavinga da shi da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Za ka ji cikakken bayani kan maganar raunukar waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, nan ma akwai bayani kan maganar raunukar 'yan wasan ko shakka babu, musamman raunin ɗan wasa Fermin Lopez da shi da Frenkie de Jong a sansanin wannan ƙungiya. Akwai kalaman shugaban ƙungiyar Joan Laporta musamman dangane da maganar zaɓe da ake shirin yi a shekara ta 2026 a cikin birnin Barcelona cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanan insha Allahu kafin mu da ƙasar Ingila. Tabbas akwai kalaman John Terry, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea, kan tawagar 'yan wasan ƙungiyar da mai horaswa wato Enzo Maresca. Kazalika za mu karkare a sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal ma da mai horaswa Mikel Arteta ya ba da bayani kan raunin ɗan wasa Declan Rice da kuma sabbin 'yan biyu da ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal ta cefano a daidai wannan lokaci. 'Yan biyu suka saya, 'yan biyu ƙwarai ku da gaske. Zaka ji ƙarin bayani idan muka dangana sansanin ƙungiyar ta Arsenal insha Allah. Amma a wannan matakin dole birnin Manchester za mu koma. Baban gida Dida, saƙon ka shigo, muna godiya 100% a wannan matakin ko shakka babu mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kwarai kuwa, kazalika a gefe guda akwai sani na kowa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi ma, wanda tabbas yanzu kan ina iya gama kai tsaye an ɗaura aurensa. Eh, sani na kowa yanzu ango ne shi ƙwarai da gaske. An riga an ɗaura aure ko shakka babu, ya riga ya angwanci da amaryarsa. Yayi gaba. Eh, na gaba yayi gaba, na baya sai labari. To sani na kowa yanzu ya tafi, don haka dole mu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya a wannan mataki shi da amaryarsa. Allah kuma ya sa gidan zaman ta ne, shine fatan mu. Eh, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, duk wani alheri da yake cikin sa Allah ya ba su dama domin ganin cewa sun yi gaba da gaba da wannan alherin, alherin kuma ya musu ɗauka ɗaya. Shine fatan da muke yi a daidai wannan lokaci, wannan ɗaurin aure da aka yi na sani na kowa mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To a wannan mintin, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya na wucin gadi shi ma William Troost Ekong ya riga jingine takalmansa na murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya a shirye-shirye da muke na tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka yanzu da za a shiga murza a watan Disambar nan, nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki. Eh, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A baya kafin maganar gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake shirin fafata a wato ƙarshen wannan wata, dole mu dangana sansanin Manchester United wanda suke shirin ban kwana da Bryan Mbeumo, duk da baya ƙoƙari yanzu. Amad Diallo shi ma sai a hankali, da shi da Noussair Mazraoui gabaki da suna shirin barin wannan ƙungiya a kowane minti yanzu haka, duba da cewa gasar ta cin kofin nahiyar Afirka saura kirus, abin ya riga da ya zo. Amma ka san me, ni kaɗai ina zaune ne nazari wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, nace yanzu ka tsaya man yanzu a wasannin su guda biyu da suka gabata a gida sun fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United da Everton, maki ɗaya kacal suka ɗauka waɗannan jerin wasanni guda biyu.
A haka suke son dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa? A maganan gaskiya, maganan gaskiya, a haka suke son dangana gasar cin kofin zakaru kakan wasa mai zuwa? Ba zai yiwu ba. A ba zai yi ba ko na minti guda gaskiya, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ai ƙwallo ba haka take ba gaskiya, ba zai yi ba. Ruben Amorim fa gaskiya abin nasa yanzu kan sai a hankali. Kwanakin ya kamata a fara lissafa mara su ne wanda killa zai tashi ya tsaya. Dan ana tafiya ne matsalolin suna ƙara ƙaruwa a duk inda kwanakin suke ƙara tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United yana horar da 'yan wasan wannan ƙungiyar. Ka san me? Wannan karan da suka yi da West Ham United, da na kalle su na yi tunanin Stoke City shekarun baya ne ma. Ai wannan su ne asalin ƙungiyar da ya kamata a dinga cewa set piece FC kamar yadda ake gaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wallahi ba wani abu mai kyau da zaka gani a cikin togar ka ce gashi ana yin sa yanzu haka. Malam, ƙwallo ake bugawa yadda ka san a zamanin da wannan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Stoke City nan. Ba abin da suka sani, ba za a iya riƙe ƙwallo haɗa damamaki ba, sai dai kawai a ta jifa, ana bugun kusurwa, bugun tazara, ana kuma saro ƙwallo cikin akwatin yadda 18. Shikenan fa abin, sai a dinga buga ƙwallo daga can baya doguwa ana saro ta. West Ham United din wacce suke kasan teburi yanzu haka, ni na zauna ma na tunanin cewa shi karan kansa yanzu mai horo su Ruben Amorim din, tun daga karawan da suka yi da Crystal Palace a ranar Lahadi ta gabata zuwa Alhamis da aka fafata wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, menene 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suka a sansanin atisaye? Me shi ɗin tunkarin wannan wasa? Ka gane, dole ka tambayi kanka wannan abun. Kuma idan ka samu dama ma ka tambayi mai horo su Ruben Amorim, me 'yan wasan suka shafe waɗannan kwanakin suna yi a cikin sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United? Saboda wannan ya nuna kai tsaye garar a fili cewar babu wani shiri da suke da shi takamamme domin ganin cewar sun riƙe ƙwallon, sun buga ta, sun lalube ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, sun zira musu ƙwallo a raga a wannan kara. Duk da mai horaswa Ruben Amorim ko akwai abu guda ɗaya da ya imani da shi a ƙwallo. Kasan masu horaswa na zamanin yanzu suna son riƙe wasanni ne wajen amfani da ƙwallo, sai amfani da ƙwallo a riƙe wasa. Amma kamar shi Amorim ya fi so ƙungiyarsa ta riƙe wasa ne ta hanyar yanayin yadda sakamakon wasa yake tafiya a lokacin da ake taka wannan wasan. Abin da nake ƙoƙarin fahimta kenan dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Saboda idan ka duba zaka ga cewar mafi akasarin lokuta lissafin su shine a duk lokacin da suka tsinci kansu a karawa da jerin ƙungiyoyi waɗanda suka zo da niyyar tara gida a wasannin da ƙungiyar ta Manchester United take fafata, to a waɗannan wasannin lissafin Amorim shine ƙungiyar ta Manchester United ta yi amfani da wannan bugun kusurwa da bugun tazara, wato set piece din a turance, ko kuma ta saro ƙwallo cikin akwatin yarin 18 domin ganin cewa ta zura ƙwallo a raga. Tana lissafin cewa daga zaran wannan ƙwallo ya shiga, to abokan karawa za su fita domin ganin cewa sun yi ƙoƙarin warware wannan ƙwallo. Daga nan kuma za su samu gurabe za su buɗe musu domin ganin cewa sun samu nasarar wato zura ƙwallo na biyu a ragan abokan kara a cikin sassan wannan ƙungiya. Na ce to sau nawa muka ga irin haka a wannan kakan wasan? Shi ne inda tambayar take. Kuma a babbar ƙungiya irin Manchester United, maganar gaskiya shi ne ko in ka dubi tsakiyar filin Man U, za ka yi tunanin cewa suna iya buɗe abokan kara, musamman idan kai la'akari da cewa akwai Bruno Fernandes, wanda wannan kakan wasan ba wanda ya kashi zira ƙwallo Manchester United a wasannin da suka fafata da ma gasar ajin Premier, ba wanda ya kashi ba da tallafin zira ƙwallo, babu. To za ka tunanin cewa suna iya buɗe abokan kara da ƙwallaye da Bruno zai ba da, zai nemi Bryan Mbeumo, zai nemi Benjamin Sesko idan yana nan, zai nemi Matheus Cunha kamar yadda ya dawo a cikin wannan karawa. Ka san me? Da irin ƙwallon da suke bugawa, babu yadda za a yi ka ga ainihin iyakar iyawan ɗan wasa Matheus Cunha a cikin sansanin wannan ƙungiya. Babu. Kuma irin waɗannan wasannin a gida su ne ya kamata a ce ɗan wasa Matheus Cunha ya samu damar da zai nuna iyakar iyawansa, saboda ƙwallon kamar na faɗa, timo da kawai ake daga baya. Ɗaukan ƙwallon ake kawai a ta jefawa cikin akwatin yanar 18 Diogo Dalot, wanda ana saka Diogo Dalot a wasannin ne ma saboda Ruben Amorim bayan da ya iya wani lokaci, dan ya sani idan har suka samu wannan jifan ba wanda iya jefa ƙwallo turo ɗin nan a turanci kamar da Dalot ke jefo su. Yasa bayan da iya kawai dole ya tsoma shi, babu yadda iya, kawai dole fara da shi, shikenan a wuce wajen. Ka ga nuna karar a fili cewar ga ɗansa Patrick Dorgu a cewar Gambo shi yake so saka nama, shi yasa cire Dalot ya saka shi. Kuma Dalot yana fita, wallahi mun yi rikice. Dalot yana fita shi kaɗai abubuwa suka rincaɓe Manchester United gabaki ɗaya a cikin wannan wasan da suka fafata. To bayanin kenan, kaga da irin wannan ƙwallon ba yadda za a ka sai Matheus Cunha fan miliyan 62.5 ba za ka bashi ƙwallo a kafarsa ba.
So yake ƙwallon ya tsince ta a kafar sai ɗauki ƙwallon, ya ɗauki mutum ɗaya biyu, ya je ƙoƙarin zura ƙwallo a raga. Kuma an tashi bashi ƙwallon, yawanci ba ana bashi a wajajen da yake buƙatar samun ƙwallon ba ne. Sai ka gan shi a can baya kusa da tsakiyar fili, sai ka gan shi a can gefe shi kaɗai na tsaye, sai ka gan shi wani lokaci shi yake yaƙin neman ƙwallon ma gabaki ɗaya. Duk da a ɓangaren yunƙuri da Ruben Amorim yake buƙatar shi Matheus Cunha wajen tallafa Manchester United ta gida, ɗan wasan yana yi. Amma kuma bayan nan in ka dubi ɓangaren zura ƙwallo a raga, za ka ga cewar ba kanta. Za ka ga cewar babu kanta ko na minti guda, wanda wannan shine ya kawo da matakin alamomin tambaya da nake da shi kan ɓangaren 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United karan kansu. Lokacin da suke buƙatar sakamako, suna buƙatar ɗan ƙwallo da zai shigo domin ganin cewa ya ba da wani abu na musamman a cikin sassanin wannan ƙungiya a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Wa suka saka a ɓangaren gaba? Wa aka saka? Mason Mount shi kare. Bayan shi sai wa? Ba su da kowa abinci. Sai dai ban sani ba ko JJ Gabriel ɗin nan za a ɗauko, wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana yaƙi domin ganin cewa ta kwato shi daga Manchester United ɗin. Wataƙila shi za a ɗauko a saka, ko Chido Obi Martin. Chido Obi Martin kamar yana can yana ta kansa ne, saboda Amorim ya gane cewa bai shirya ba ko na minti guda. Kamar yadda Rocky ne faɗa, ya ce idan ka kalli ɗan wasan da suke benci, babu wani ɗan ƙwallo da zaka saka tsammani a kansa da cewa idan ya shiga wannan kara yana iya sauyin lissafi ga baki ɗaya ƙungiyar. Yace ana ta hayaniya, sun kar kuɗi, sun kar kuɗi, ina ɗan ƙwallon suke? Tambaya ce mai kyau, ina ɗan ƙwallon suke? Billahi lazi, abin ya dame ni 100% da nake kallon karawar Manchester United na taya aka bar ɗan wasan Rasmus Højlund ya ma bar Manchester United. Da ya kamata ce ya zauna shi ma ya yaƙin neman gurbin sa na taka wasa, tun da dama aniyar sa kenan tun daga mintin farko su taka tare shi da Benjamin Sesko, a ga a ƙarshe waye ne zai samu riga da zai dinga saka domin taka wasa daga mintin farko a gurbin lamba 9 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka gane da abin ya kasance su babu lamba 9 ma bayan Joshua Zirkzee. Joshua Zirkzee shi ma yana fita a cikin wannan wasa, shikenan lissafin ya ƙara rincaɓe ƙungiyar. Ban san menene Ruben Amorim yake tunani ba, ya cire Diogo Dalot, ya cire ɗan wasa Joshua Zirkzee. Ban san menene lissafin sa ba. Tare gida kake so kai ka sako Manuel Ugarte, me Ugarte zai buga maka? Ugarte da kullum idan ya shiga ka sani zira maka ƙwallo ake a haka. Haba da Allah, haba da Allah. Dan ni na goyon bayan Amorim, amma gaskiya yanzu ni ma ya fara kai ni bango, saboda wannan ina, haba da Allah, haba, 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 kai, abin nasa yayi yawa. Wala abin nasa yayi yawa, ina ga maka abin sai a hankali ga baki ɗaya cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kasan akwai wani bayani da na gani a wasu bincike bincike na da na shiga nake shafin cewa suka suna da shawara takaitacciya wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Shawarar su kuma ita ce magoya bayan ƙungiyar su koyi daina kallon teburi a lokacin da ake fafata wasanni. Kada su duba teburi a lokacin da ake fafata wasanni a gasar ajin Premier. Suka ce wannan kakar Man U ta shiga mataki na biyu har sau biyu, amma a ƙarshe bata karkare a mataki na biyu ba bayan kammala wasanta. Yanzu ta shiga mataki na biyar ƙwarai da gaske bayan ƙwallon da Diogo Dalot ya zira a wannan karawa. Bayan nan an tashi a wasan sun karkare a mataki na takwas a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai matsala ba? Wallahi akwai matsala. Kuma za ka zauna kai tunani, menene dalilin da yasa ba za a saka ɗan wasa Kobbie Mainoo a maimakon Manuel Ugarte nan ba? Tsakani da Allah, wanda wannan ƙarar a fili ta nuna maka cewa Amorim damuwarsa ba shine riƙe wasa ba, damuwarsa guda ɗaya ce kawai a zira masa ƙwallo a raga. To in za a zira ƙwallo a ragan, Ugarte ya zo ya tare gidan ana zira Man U ƙwallo, me yake ba wa ƙungiyar a lokacin da take yaƙin zira ƙwallo a raga? Babu. Ugarte babu wani takamaiman abu da ya iya wanda zaka gani kace ai ga ƙarfin ɗan wasan, ga kuma irin muhimmiyar guduma da zai iya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a lokacin da wasanni suka ɗauki dumi. Wallahi na gama gaskiya, lissafin nasa gabaki ɗaya wani lokaci kawai sai shine in gama lissafin nasa kawai sai shine al'amuran nasa sai shi kawai, sai dai ka kalli wasannin kawai kai dariya. Amma na ga maka lissafi ba ƙaramin rincaɓe mai horo suke ƙoƙari ba a halin yanzu, sakamakon cewar nan da wani takaitaccen lokaci ya kamata su fara nazari ne na ganin cewar wane ne za su kawo. Kwarai ku da gaske ya kamata su fara wannan nazarin, dan da aka karkare wannan wasan, idan ka lura zaka ga Umar Barada da shi da Jason Wilcox sun kalli wannan wasa gabaki ɗaya a idan su aka fafata shi. Na ga maka su ya kamata su saka mai horo su Ruben Amorim a ɗaki su tambaye shi wai tun abin tun farko menene ma shirin sa na tunkarar wannan wasan karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Ka gane, ya kamata su yi mar wannan tambaya tun daga mintin farko, shi kuma ya bada kwakwarar ansa domin ganin cewa ya ba su abin da suke buƙata kan maganar tambayoyi da suke da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amorim da aka tashi a wasan ai wai wasan ya bashi takaici, wasan ya bar shi a matakin ya fusata, ransa ya lalace gaba ki ɗaya. Nace to ai in ka tashi cewa zaka yi ku kun ba magoya baya haushi, tsakani da Allah ne, saboda ai har da kai a ciki. To shine har da shi, kuma shine mutumin da shine musabbabin wannan abin da ya faru a wannan kara. Na ga maka West Ham ne ba, Ka dubi teburin Premier, sai ka je feji na biyu, feji na biyu ma ƙarshen sa. Shi yasa da aka tashi karan kansa Nuno Espirito Santo murna yake, saboda bai yi tsammanin cewa ƙungiyar za ta tsira da wani abu a wannan karan ba. Sun tare gidansu da kyau ƙwarai da gaske, kuma sun cancanci samun wannan sakamakon da suka samu, la'akari da rawar da suka taka wajen tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ina ganin wasu suna ƙorafi, wai me Bryan Mbeumo zai a cire shi a wasanni, me yake buga za a wasannin da za a bar shi kullum ya ta buga? Nace alhajin Allah, idan ka tsaya ka dubi bankin Man U, wa za ka cire ɗan wasa Bryan Mbeumo ka saka? Wallahi ba su da kowa, babu kwa, sai dai in defendu kake da su, to 'yan wasan baya kake san saka, to wannan akwai su isassu, akwai su isassu, sai ma ka ture. Balle yanzu da Lisandro Martinez yana cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma idan ka lura, ƙwallon da wane ne sunansa, Mangasa ne ko Magasa, ya warware ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, ban san wani irin lissafi Man U suke da shi a wannan lokacin ba, har suka manta shi shi kaɗai a baya, ba wanda ya bi shi, suka tsaya suna mai oho, ƙwallon ta fita masa ta tafi shi kaɗai. Kuma ka san fitin a farin farko ba Mazraoui ya cire wannan ƙwallon a bakin layi ne, ƙwallon a bakin layi Mazraoui ya cire ta ya mayar masa da ita, ba wani wanda ya wani motsi ko duwa cikin kwatin yana 18. A to shi ne al'amarin nasu, na ga maka sai su ya kamata su ansa tambayoyi ne dangane da wani irin shiri suka yi, suka zauna suke a sansanin atisayen ƙungiyar har aka zo ga matakin murza wannan wasan ba tare da sun zo da wani shiri takamaimai na ganin sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ba. West Ham United ba, Liverpool ma sun sha su 2-0 a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila makon da ya gabata. Ba ɗan wasa Lucas Paqueta a cikin wannan kara saboda jan kati da aka bashi, wanda kana cewa shine fitaccen ɗan wasan ƙungiyar karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ba ɗan wasa Somerville, wanda shi ma ya rasa wannan kara sakamakon rauni da yake ɗauke da shi, kamar da bayanai suka tabbatar. Na ga maka wannan dama ce mai kyau Ruben Amorim da 'yan wasansa suka yi barinta a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Dama ce na shiga cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko, ko in ce biyar na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, su ɗinke tazara ake tsakaninsu da waɗanda suke gabansu a wannan teburin na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ya bayyana cewa sun rasa akalar wannan wasa gabaki ɗaya baya da suka zara ƙwallo na farko a wannan karan. A cewar mai horaswan, mai horaswan ya bayyana cewa da ya kamata a ce sun kammala wasan bayan zara ƙwallo na farko da suka yi a wannan kara. Da sauye-sauyen da kaɗin kana ƙoƙarin tare gida, a to shine ne da sauye-sauyen da kai ɗin, kai da Allah, kai dai ka kwafsa ko mutumina. Amorim ya kwafsa, kai dai ka san duk inda nazo nake maka Amorim ya kwafsa, ya kwafsa da gaske, to wallahi ya kwafsa, ya kwafsa, ɗan ƙwallonsa sun kwafsa, ba wani mutumi da ya wani abin kirki da zaka iya gani a wannan kara ka jingina masa gabaki ɗaya. Lamarin nasu sai su gwamma gwamma Luke Shaw wataƙila, gwamma gwamma Carlos Casemiro wataƙila a wani mataki, gwamma gwamma ɗan wasa Bruno Fernandes shi ma a wani mataki sun yi abin da suka iya yi. Amma fa na ga ma kwafsa kan an riga an kwafsa ta gabaki ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Barin maki dai kan sun yi shi wasanni biyu a jere, kuma ka san dama a sharhin da ne idan ka bibi bayanin da ya dangane da Manchester United, na ce ba mu ma san wace ƙungiya ne za ta fito ta buga wannan wasa ba. A shin wacce ta buga minti 45 na farko ne karawa da Crystal Palace, ko wanda ta buga 45 na biyu a karawa da Crystal Palace filin wasa na Selhurst? To babu ɗaya daga cikinsu da ta fito. Wata sabuwar ƙungiya kuma duk muka samu a wannan karan, wataƙila wacce take da kamanceceniya da wacce muka gani a kara da Everton a wannan filin wasa na Old Trafford, wacce a wannan wasan Man U ta rashin nasarar da ci ta mai ban haushi. Allah kyauta. Kai dai bari yanzu mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, mu nausa ƙasar Spaniya, dan akwai bayanai kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ma Barcelona gabaki ɗaya, musamman a ɗakin jinya kan maganar raunukar 'yan wasa a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, idan muka tsaya a birnin Madrid a daidai wannan lokaci, a wannan kakan wasan a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wasanni 15 ta fafata, ta yi nasara 11 tare da kunnen doki guda uku. Rashin nasara ɗaya tak kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Amma za ka rantse ka ce kullum cin su ake fa. Ga wani mai horaswa a can ƙasar Ingila har yanzu bai nasara 15 ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma ka ji ba wanda ma har yanzu yake maganar za a kore shi yau ko kuma za a kore shi gobe. Shiru kawai kake ji. Amma Xabi Alonso, 'yan Madrid sun hau kai a da Madrid ne fa da an kashe abun. Wala da wani zai dasa bindiga a wani wuri kawai a harbe shi kenan, ko a tada bam, kowa ya mutu kawai, kowa ya huta shi kenan, a ce ya mutu a kasa ba mai horaswa. Wallahi ba ruwansu. Madrid kenan dan bala'in nan, matakin da suke duka ya zarce na kowa. Abin da suke tsammani akan abubuwan su, suna ganin cewa duk duniya su ne kololuwa, dan haka a ƙure take kawai, nasara ce kullum, in ba za ka iya ƙawata ba kawai ka tafi. Kaga shi ma Alonso yayi dabara yanzu. Dabaran da ya shine ko na sake koma na kalli karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Athletic Club.
Abin da na fi mai da hankali akai shine, wai shin menene 'yan wasan suke buga a wannan karan da har muka gamsu cewa an inganta abubuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya cikin ƙanƙanin lokaci? Salon ba mai fafara aka kuma aka buga ba. Wallahi tallahi ba wani abu ba ne, kawai abin da aka kina. 'Yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiya da mutum biyu a gaba. Wannan diamond formation din a turanci da ɗan wasa Jude Bellingham zai dinga shiga akwatin yadda 18 a makare kullum shine abin da kawai Alonso ya koma yi. Camavinga da shi da ɗan wasa Aurelien Tchouameni suka datse ta a ɓangaren tsakiyar fili tare da Federico Valverde, shikenan ba ma wahala. Jude Bellingham zai guje-guje da tsalle-tsalle, zai raba ƙwallo, zai komai, ba wani buga hankali ko na minti guda. Abinda Arda Güler ba zai iya ba kenan a cikin sassanin wannan ƙungiyar, shi yasa aka ajiye shi abinci aka ce kallo. Kuma shi yasa shi ma Baba Mai Fibra bai cika saka shi ko da yaushe ba, saboda irin yanayin yadda salon wasan ya kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Ga Trent ya samu kansa yana bala'i a daidai wannan lokaci, kuma lissafi ya kwaɓe masa shi da Eduardo Camavinga, wanda kamar Real Madrid ɗin ta ɗauki seti kenan yanzu tana ƙoƙarin haɗa kan lissafin daga baki ɗaya, ya zama da cewa sun fito da hanyar da za su dinga samun nasarori a wasanni akalla ko da ba su buga irin ƙwallon da mai horarwa Xabi Alonso yake buƙata ba. Kaga kamar na faɗa, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, bayan wannan wasan da suka yi nasara 4-0, to abin da Alonso yake so a buga masa kenan kullum: a riƙe ƙwallo, a mamaye wasa, a riƙe wasa, a buga ƙwallon, a buɗe abokan kara, a zira musu ƙwallaye a raga bila adadin. Shine abin da ke so. Amma kuma abin da ake a halin yanzu, ya fahimci cewa abin ba zai yi ba saboda yana buƙatar ƙarin lokaci tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar a sansanin atisaye. Ba zai same shi ba saboda wasanni ake buga bayan kwana uku, bayan kwana uku, don haka babu wannan lokacin ko na minti guda. Kamar da muke magana da Isa Muhammad kullum na Generation Foot a ƙasar Senegal, yana magana babu teamwork, babu teamwork. To teamwork din dole, kamar da nake faɗa, sai an ba da lokaci a sansanin atisaye kafin a same shi cikin kwanciyar hankali. Kuma babu wannan lokacin yanzu saboda kakan wasa ta riga ta kama. Bai samu isasshen lokaci a farkon kakan wasa na waɗannan wasannin share fage da atisayen share fage da zai kawo wannan abin sansanin ƙungiyar ba. Ka san an buga gasar cin kofin Club World Cup gabaki ɗaya, lokacin da Real Madrid ta shafe a sansanin atisaye ina ga makonni 2 ne kacal, mako 2 kuma yayi kaɗan gabaki ɗaya, gaskiya yayi kaɗan 100%. To matsalar yanzu da ake fuskanta shine Eduardo Camavinga, bayanai sun tabbatar da cewa yana da rauni, rauninsa kuma ana ganin kamar bata munana ba, amma akwai gwaje-gwaje da za a ƙara yi masa a ranar Juma'a zuwa Asabar domin a tabbatar da matakin da raunin ɗan wasa Eduardo Camavinga yake a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma abu ɗaya da ake da tabbaci a kansa shine Camavinga zai rasa kara da ƙungiyar ta Real Madrid za ta yi da Celta Vigo a ƙarshen wannan mako, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi ko Trent Alexander-Arnold, lissafi ya kwaɓe ne gabaki ɗaya, na ga maka alhajin Allah. Dan ana zancen wata 2 ne yanzu haka Trent zai yana jinya a birnin Madrid, kamar da bayanai suka tabbatar. Zai rasa wasanni 12, manya-manyan wasanni irin su karawa da Manchester City, karawa da Villarreal da Benfica, gasar cin kofin zakaru da gasar La Liga, duk zai rasa su kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma an bayyana cewa wannan raunin ya bar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cikin takaici, kamar yadda ya bar ɓangaren Trent Alexander-Arnold ɗin shi karan kansa da sauran mutanensa a cikin takaici, saboda wannan rauni ya zo ne a daidai lokacin da ɗan wasan yake ƙoƙarin kamawa da wuta ko ma ya kama da wuta a sansanin wannan ƙungiya. Ka san kafin hutun wasannin ƙasashe ana ƙorafi, ana ta ga Alonso, Trent baya buga wasa, yaushe Trent zai dawo? Yace a'a, yana buƙatar lokaci ne a sansanin atisaye, kuma akwai matakin da suke so kai na lafiya kafin ya dafa fagen daga. Duk ana gudu wannan abin ne ba, abin da ake gudu kenan. Ya samu wannan lokacin a sansanin atisaye lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe, ya murmure ga baki ɗaya ɗauki City. Kaga ana dawowa ya fara buga wasanni, karawa da Elche, karawa da Girona, ga kuma wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Ya fara kama da wuta, sai ga wannan raunin ya zo yanzu, wanda raunin ya riƙe lissafi ya rincaɓe masa gabaki ɗaya sakamakon cewar wasa 12 ake magana, watanni 2. Wala na tausaya Trent, na mugun tausaya. Ka gane, ina son in ga ƴan ƙwallo waɗanda suka iya dukan ƙwallo irin su, in kana kallon su kawai zaka ji daɗi a ranka. Shi yasa wani lokaci ba haka kawai ina iya zuwa lalibi ƙwallon da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya buga lokacin da yake Liverpool shi da Salah, in ta kallo kawai, musamman in na samu Peter Drury yana mun bayani, zan zauna kawai ta kallo, ba abin da ya dame ni, ina jin daɗi kawai. Zan ga yadda yake sarrafa ƙwallo, yadda suka dinga hukunta ƙungiyoyi a gasar ajin Premier lokacin. Amma a Real Madrid nan yanzu ina kuma wallahi ban san me yake faruwa da Trent ɗin nan ba, yake gwagwarmaya da raunuka da raunuka. Da yake ƙasar Ingila raunukan nan ba su yi masa yawa haka ba, duk da can akwai sanyi sosai. Sanyin kuma yanzu a ƙasar Sifaniya bai kai na ƙasar Ingila ba, amma kaga raunukan sai karuwa suke ana tafiya. Wannan kakan wasa yanzu ya rauni uku kenan fa. Wala na ji tausayin Trent Alexander-Arnold sosai sosai.
Raunuka suna ƙoƙarin kawo masa tsaiko a ƙoƙarin da yake na ganin cewa ya zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a tarihi a daidai wannan gabar. Kaga duk da ba su da Trent Alexander-Arnold, Dani Carvajal yana ta jinya, Madrid a wannan kakan wasan ƙwallaye 13 kacal aka sa musu, wanda shine mafi karanci a wannan gasa, kuma su ne suka fafata wasanni har guda bakwai da ba a zira musu ƙwallo a raga ba, kuma sun zura ƙwallo 32 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. 'Yan Madrid za su ce maka Alonso ina ina, to amma ban ga laifinsu ba. Ka san kowa da irin matakin da ya ɗauki abu, a irin matakin da zai dinga ganin sa kenan. Su sun ɗauki abin sun kashe ƙololuwa ne, shi yasa suke ganin cewa har yanzu ba su gamsu da abin da suke gani ba. Mu mun ga muku, ba mu lokaci, Alonso zai shawo kan al'amura, kwantar da hankalinku. Sani Finishi har yanzu cewa yake bai gamsu ba. Haka zalika Isa Muhammad shi ma na ƙasar Senegal cewa yake bai gamsu ba, amma ku ba mu lokaci. Mu muna roƙon ku wannan alfarma, ku ba da lokaci. Yanzu muna ƙoƙarin sayan lokacin ne ta hanyar samun nasarori a wasanni. Idan nasarorin suka samu, ya zama da cewa an sayi lokaci, to anan ne za ku ga ainihin zunzurutun ƙwallo. Yawa ma za a mamaye wasa, za a buga mun ƙwallo, za a samu haɗaka, 'yan wasa za su samu ƙarin kuzari, saboda dama nasara shi ke kawo kuzari. Yawa da ƙwarin gwiwa cikin kwanciyar, ku kwantar da hankalinku. Yawa yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta shirya wani rahoto na musamman da za ta danka hukumar ƙwallon gaba ta duniya FIFA dangane da abin da ya faru na wato kotu da ake halin yanzu kan maganar alƙalan wasa tallafa Barcelona da ake ganin sun yi a shekarun baya. An bayyana cewa Madrid yanzu ta shirya nata rahoton na musamman, za ta danka shi hukumar ƙwallon gaba ta duniya domin ganin cewa an ci gaba da fafutuka a kotu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace lallai Madrid ba su zo da wasa ba, wala ba zo da wasa ba, amma za mu jira mu gani, za mu ci gaba da bibiyan wannan bayani kan maganar waɗannan bayani ko shakka babu na maganar da ake fafutuka a kotu a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mu dangana sassanin Barcelona muna daidai wannan lokaci. In ka san Barcelona ita ma a wannan kakan, duk da bayani da ake ta yi na cewa tana gwagwarmaya, tana gwagwarmaya, yanzu ana maganar wasanni biyar kenan a gasar cin kofin La Liga wanda ƙungiyar ta samu nasarori a cikin su. Kuma a wannan kakar yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta buga wasanni har guda biyar wanda an zira mata ƙwallo a raga kafin ta warware, ta kuma samu nasarori a cikin waɗannan wasannin. Ɗabi'an kakan wasan da ta gabata ne har yanzu yana nan. Eh, an riga an shiga gabansa amma suka warware ƙwallo suka kuma samu nasara. Nace to ai ka san mai hali ba fasa halin sa ai. Barcelona kuma tana da wannan halin ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick, don haka babu wanda isa ya shiga tsakaninta da wannan hali nata. Ko shakka babu kuwa. A to gashi kana gani yanzu, gashi kana gani tabbas. To a daidai lokacin da ƙungiyar ta Barcelona take jin daɗi na cewa 'yan wasanta da dama suna ƙoƙarin murmurewa su dawo, sai gashi ana ta bayani kan maganar kontragin ɗan wasa wato Eric Garcia na ƙungiyar ta Barcelona. Ya buga wasanni 20 da Barcelona ta murza a wannan kakan wasan gabaki ɗaya, ya fara 17 daga cikin waɗannan jerin wasannin. Nace kaji ɗan ƙwallo mai muhimmanci kenan. Babu wani zance na maganar rauni, ba maganar tashin hankali. Raunin ma idan ya same ta ana samo masa makari ya saka domin ganin ciwon an wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba, ya ajiye wani maganar rauni ya buga wasanni wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To yanzu bayanan sun tabbatar daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta cewar a ranar Alhamis ɗin nan, yawwa, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona ta riga ta danka bayani na maganar sabon kontragi a hannun ɗan wasan, kamar da bayanai suka tabbatar. Da yanzu wannan takardu sun riga sun shiga hannunsa. Abin da ake dako kawai shine ran taɓano akan wannan kontragi, sai Barcelona ta tabbatar a hukumance cewar wannan ɗan wasa mai mahimmanci wato Eric Garcia ya sanya hannu akan sabon kontragi, zai ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ina ga Fabrizio Romano ne ce shekaru kontragi ne shekaru 5 ne a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to za mu jira mu gani dai, amma ya cancanta gaskiya, musamman la'akari da irin gudunmawar da ya ba Barcelona a wannan kakan wasan ba. Gaskiya cancanci wannan kontragi ko shakka babu, saboda irin wannan guduma, irin yan ƙwallon da ake buƙata kenan. Sosai ma kuwa Fermin Lopez ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona tana fatan zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Saboda lissafin ta kenan dama tun daga mintin farko cewar karawa da Eintracht Frankfurt ɗin nan ɗan wasan zai taka wasa a wannan karawa, zai kuma wato nuna iyakar iyawarsa saboda ya kammala murmurewa. Amma an bayyana cewar Barcelona za ta ci gaba da bibiyar lamarinsa kuma za ta yi nazari na ganin cewar an masa dukkan gwaje-gwajen da ake buƙata. Idan ya shirya, yana iya kasancewa a cikin tawagar Barcelona da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Ya riga da atisaye, ya riga da atisaye. Nace to kaga yanzu a daidai lokacin da Olmo ya tafi rauni, kai kuma ka da kaga ta kai ma.
Sai ka zo ka ci gaba da buga gurbin kawai zuwa 2026, lokacin da Dani Olmo zai dawo, a ga yanayin yadda abubuwa za su kasance. Gashi ma dan wasa Frenkie de Jong na ƙungiyar ta Barcelona ya murmure, kuma tabbas an ga hotunansa a sansanin atisayen ƙungiyar a shirye-shiryen su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kwarai da gaske shine bayanin. Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta ɗauki dukkan wani bayani da ya shafi maganar tikiti na karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt a gasar cin kofin zakaru. Ta ɗauki wannan tikiti gabaki ɗaya ta danƙa shi wa magoya baya waɗanda suke da rajista a matsayin su na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda tana son guduwa daga abin da ya faru a shekara ta 2022. Ina ga sau biyu ina wannan shine karo na biyu da nake nanata wannan zancen na cewar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun rikide, sun kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, sun jirkita lissafi a filin wasa na Camp Nou a wannan lokacin, kuma sun goyi bayan ƙungiyar su har suka samu nasarar doke ƙungiyar ta Barcelona a wannan lokacin. Yanzu an bayyana cewa a yunkurin su na ganin sun ka ƙarshen wannan bayanin shi yasa suka yi haka. Ana ganin cewa a ƙoƙarin su na guje wannan abin kuma kamar an gudu ba tsira ba ne fa, dan ana ganin kamar akwai wata hanya na sirri da magoya bayan ƙungiyar ta Eintracht Frankfurt suke da shi wanda za su mallaki tikiti fiye da yadda Barcelona take tsammani a wannan kara. Da ce bari mu jira mu gani, bari mu ƙyale abin, in lokacin wasan ya zo sai mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci nan ba da jima ba zai faɗi ranar da Barcelona za ta ƙara ɗiban magoya baya sabbi a cikin wannan filin wasa nata, wanda zai kai matakin magoya baya da ake ɗiba a lokacin wasanni zuwa 62,000. A cewar mai horaswa, ya bayyana cewa ba wani zance na maganar wai ya faɗi rana, saboda ya koyi hankali daga ababen da suka faru a baya. Na ce ya gaskiya shugaba, gaskiyanka ne ƙwarai da gaske, kana da gaskiya. Ya bayyana cewa tabbas ba za su sauya sunan wannan filin wasan ba, zai ci gaba da zama ne a Spotify Camp Nou a daidai wannan lokaci, duk da akwai waɗanda suke hasashe tare da bayanin cewa ya kamata a sanya filin wasan sunan Lionel Messi kamar da bayanai suka tabbatar. Ya ce ba wannan zancen ko na minti guda, amma ce akwai mutum mutumin Lionel Messi da ake gina a filin wasa na Camp Nou, kuma tabbas za a karkare shi, kuma tare da wannan mutum mutumi na Messi za a wato buɗe wannan filin wasan a hukumance kamar da shugaban ya bayyana. Joan Laporta ya tabbatar da cewa tabbas a ƙarshen watan Janairu a nan ne za su yanke hukuncin lokacin da za a yi zaɓe, za a kada ƙuri'a na sabon shugaba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya bayyana cewa ko na minti guda tabbas shi ba mutum ba ne wanda zai zama shugabancinsa irin na Vladimir Putin ko kuma Maduro, wanda yake in kai wa'adi biyu a matsayinka na shugaba ya ishe ka. Abin da ya faɗa ke ne ce in kai wa'adi biyu a matsayinka na shugaba ya isa, in har ka wuce wa'adi biyu nan to tabbas ya zama da cewa ka shiga matakin yin abin da yake ƙoƙarin fin ƙarfin ka. A cewar shugaban ke ce wannan babu lafiya a cikin sa ko na minti guda. Yace gaskiya kai dabara, in ka ba da tallafin da zaka iya bayarwa kawai ka tafi, a kawo wani shi ma ya zo ya gwada abin da zai iya a gari. Flick, ko in ce mai shugaba ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona Joan Laporta, ya jinjina wa mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, inda ya bayyana cewa Flick ya riga ya gaya masa yanzu haka kai tsaye da cewa yana buƙatar sabon ɗan wasan wato gaba na gefe, ɗan wasan da ke buga ɓangaren hannun dama kamar yadda shugaban ya bayyana. Yace amma ba kowa za su saya ba, sai sun duba sun ga wanda ya dace da abin da suke ƙoƙarin yi kafin su kashi sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu koma ƙasar Ingila, sansanin Chelsea da Arsenal a birnin London, mu kammala bayanan namu kawai. John Terry, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya bayyana cewa babu yadda za a yi ka biyo wasanni guda biyu masu kyau da kamar za a karawa da Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da irin abin da kai kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Yace ko na minti guda ka nuna kai tsaye baka cikin 'yan takarar da suke neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kenan, a cewar tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ta Chelsea. Ya bayyana cewa ba su da gogewa ko na minti guda a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Yace watakila yanzu dama ne ga mai horaswa Enzo Maresca na fahimci cewar tabbas magana ta sauye-sauye ajiye ta ɓangare guda, ya mai da hankali akan tawagar 'yan wasa mutum 11 kawai da yake da shi. Ka san matsalar da ake samu shine ko mutane ba sa tsaya su kalli menene dalilin da ya sa Maresca ya waɗannan sauye-sauye. Tsakani da Allah, ɓangaren tsaron bayan ne aka samu matsala. Wesley Fofana babu yadda za a iya buga maka irin waɗannan wasannin a jere a jere bai koma ɗakin jinya ba a radu. In ya ci gaba da buga irin waɗannan wasannin bai huta ba, billahi azim jinya zai koma. Haka zalika Reece James. Babu yadda za a yi haka ta faru. Su Pedro Neto su ma fa suna buƙatar hutu, saboda yanzu an shiga watan Disamba. Duk inda lokacin bikin Kirsimeti zo, wasannin ƙaruwa ma za su yi na ga maka. To ta ya za a yi ba zai hutar da ƴan ƙwallon a yanzu ba? In bai hutar da su yanzu ba, to shi zai hutar da su. Ka zauna ka tambayi kanka.
Nazari ne mai sauƙi za ka yi ka kuma gane. Ba wani dogon jawabi ba, ba ma wani dogon jawabi. A cikin sansanin ƙungiyar Chelsea an bayyana cewa lissafin su ba na abu ne, su dama so suke su samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru kakan wasa mai zuwa kawai. Maresca zai kama kwarku da mu. Kwarai kuwa. Mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya tabbatar da cewa ɗan wasa Declan Rice babu wata matsala a shiriki, kuma zai tunkari wasa da za su murza a ranar Asabar kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Shi da kansa Rice ɗin ya tabbatar da cewa tabbas sun shirya tunkarar wannan wasa, kuma shi ma a shirye ke, a murmure ke, ba wata matsala na rauni, zai iya tunkarar wannan wasa a cewar Declan Rice, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Arsenal. Arteta yana ta ƙorafi kan maganar yawan wasanni. Yana ta ƙorafi ce ai da ya kamata a ce an rage musu akalla dai bayan sun buga wasa ranar Laraba kuma duk su buga ranar Asabar da safe. Yace gaskiya an takura musu. Nace a ashe ma baka shirya ba kenan mutumina. In har ka shirya ba za ka ga waɗannan maganganu ba, ka saka ƴan ƙwallo kawai kana da su su ta buga ma wasa. Rice ya buga ƙwallo da yawa kamar yadda ka faɗa, ya buga da yawa, amma saboda yana da muhimmanci ne. Dan haka dole ya buga, babu yadda aka yi. Arsenal ɗin dai bayanai sun tabbatar, ta tabbatar ita ma da hotuna da ta fitar da su na sabbin 'yan wasan da guda biyu da ta cefano, 'yan biyu, Edwin da kuma Holger Quintero, wanda suka cefano su daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Independiente del Valle, wanda an bayyana cewa 'yan wasan a watan Janairu, ko in ce watan Agustan shekara ta 2027 za su dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ko in ce Arsenal, domin zama sabbin 'yan wasan wannan ƙungiya. Edwin da kuma Holger Quintero suka cefano zuwa shekara ta 2027 watan Agusta za su zama sabbin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda a nan ne shekarun su zai zama da cewa sun kai matakin da za su sauya sheka daga wata ƙungiya zuwa wata ƙungiya. Za su irin na Rafael da Fabio kenan, sabbin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United in asalin ƙasar Brazil. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.